So on Thursday, 16 April kenan, something very important happened to me personally because it was my birthday. So I met a very big surprise. But let me just tell you what really happened. Na fita gida, so I'll be speaking English and Hausa at the same time. Ba sai na abun nan ba, na wani fasara ba, just mix it up. So abin da ya faru shine, it was my birthday, on Thursday, 16 April kenan, was my birthday. And so there was this plan cewa za mu yi interview with one of these politicians a nan Kaduna. So my friends now told me that za mu haɗu a office, za mu haɗu a studio. They kept telling me, in fact, they called me like four times tsakanin Tuesday, Wednesday. Kar in manta in zo 5 o'clock za mu yi wani interview. Kuma sun je BBC training ne, especially Awwal da MC Arewa, Abubakar kenan, MC Arewa. Suna ta damuna, wai in zo, su suna wurin training na BBC. So cewa za mu yi wani interview. So I thought it was true. I believed them. Ban san cewa akwai wani abin da aka shirya ba. So sai I just left home, na kama hanya, I just did a short video of myself, chilling a cikin mota. Went to the office normally. So har lokacin nake tambayar su, wai mutumin nan bai zai zo ba ne? Suka ce gashi nan, Arewa ce wai bari ya je ya ɗauko shi. Sai muka wuce studio da ni da Awwal. Ban san sun shirya wani plan ba. Ashe sun haɗa baki da matana za su yi min surprise, ban sani ba. So daga nan suka ce wai to mutumin ya zo, Arewa ya zo ya ce mu je newsroom, za mu haɗu da mutumin mu ɗan tattauna yadda za mu yi wannan program ɗin kafin mu shiga studio. Na yadda, ban suspecting komai ba gaskiya. To da na zo wucewa na ga studio, na ga office ɗin an kashe wutan office ɗin. Ashe akwai mutane a ciki. Sun kawo abinci da sauransu, da matana, da cake da everything, da gift. So ina buɗe ƙofan kenan na ga it was dark, sai na kunna wuta. Ina kunna wuta kawai pop. Suka fara ce happy birthday, ashe akwai matana a gurin. Na ga ko ina cike da mutane. And then they wished me happy birthday and so on. Kamar yadda kuke gani.
70 years old. 70 years old. Za ka karanta labarun, fara. Fara.
I felt blessed and I was so happy. And gaskiya, I wasn't expecting it because it was a very big surprise to me. So I'm grateful to my wife and then my friends for being there. I wasn't expecting it at all. It was a big surprise to me, and he really pulled it off because gaskiya ba su irin bani wani expo ba ta yadda zan gane, ba yadda na gane, ba wanda ya gaya mun. Ba wanda ya gaya mun, ban san komai a kai ba. So kun ga yadda abin ya kasance, har muka yanka cake da madam, aka yi hotuna, aka ɗan ci abinci da naman kaji wanda ban san yadda aka yi ba. So it's one of those things. Anyway, it's good to be good. So I'm grateful to everybody, my friends, my colleagues, the management of the office, my wife, my family, and everybody. Thank you very much for making my birthday a memorable one. And may Allah keep us together in good health and happiness to witness many more birthdays ahead. So Alhamdulillah for everything. So that's just what happened. I decided to take you through it. So I gave a little speech, and then the acting general manager, Suleiman kenan, ɗan gaye, also spoke.
Wato walima na musamman saboda zagayowar ranar haihuwarsa. Birthday kenan. Amma shi kanshi bai ma sani ba. Kuma
Ya yi tunanin
sai kamar da ake gani abokan aiki, kowa an ɗan babbaɗa ma kowa. Shi ma GM da ya ɓoye a baya bai shiga kyamara, shi ma GM ya san da wannan bayani. General manager ya san da wannan Abin shi ya ba da strategy.
Kuma wajen kwana 4 da suka wuce ake shirya wannan abu. Amma bai sani ba. Muna dai kallon shi kawai yayi nan, yayi nan, yayi nan, bai san duk abin da
Shi ma na dan Abuja yana ga
Ita ta kira ta ce tana son ta haɗa masa kuma a ofis ɗin son ta yi masa. Ya za a yi? Aka ba ta shawara ga yadda ta ce ba matsala, duk za ta yi. Saboda tana son ta shirya masa, ita da kanta ta ce ya kamata. So
Kuma kaga dama yau yayi kyau, ya kyau.
Eh, kuma shi yau sai aka mamaye shi to.
Kai gajere.
Wanda ta shirya masa wannan gagarumin walima na murnar zagayowar ranar haihuwar shi, wanda kuma muke tare da shi kai tsaye a ɗakin watsa labaru inda shi Malam Ahmad yake aiki. A madadin shi da iyalin nashi da baki ɗaya da kuwa abokan aiki da baki ɗaya, muna taya shi murna
Da kai general manager.
Wannan rana mai matuƙar muhimmanci a rayuwar shi na raguwar kwana guda daga cikin rayuwa, Alhini kenan, da kuma murna na ganin cewa ya tashi da numfashi yana mai rai.
Shekara guda.
A wannan rana, kamar yadda ya bayyana, abu ne na ayi wa Allah godiya. Ita kuma mai ɗakinsa da ta shirya masa wannan walima ko liyafa, muna mata addu'a Allah ya ƙara ba su zaman lafiya da danƙon soyayya. Mu kanmu abokanan aiki gabaki ɗaya na wannan goyon baya da gudunmawa da muka ba da na ganin cewa an samu nasara na wannan biki. Malam Ahmad, a madadin abokanan aiki.
Aini ba abin da zan ce. Na farko bari in gode ma ita matana, my beautiful wife. Gaskiya ban sani ba, tsakani da Allah, kuma kun mamaye ni. Kai, wannan ba ƙaramin ku kuke ba. Tun jiya muke magana cewa za a yi interview da wani dan takarar kuɗin siyasa ne.
Shine kaje kai aski.
Eh, sai za zo Awal da wayan da za su yi Hausa, ni zai Turanci, a yi setting up studio. Har mun je studio mun zauna, har ya ce bare je.
Har an sa mic.
Eh, an sa mic. Eh, a je duk wanda baki ne kuka wannan abu. Na gode. Wannan ya nuna cewa ana zaman lafiya, zama tare. Akwai nan gidan dai a dukkan mu families ne. Ba wani, tun da na zo nan gidan muna zama as families, abokanai ne za ga mu dukkan mu, we do things together. To ba abin da zan ce on behalf of me and my family and my wife kenan, each and everybody, thank you very much. Na gode DITV tun daga sama, tun daga shugabanmu a girma Dr. Hakim Baba Ahmed kenan, da GM, da Abdulmalik Baba Ahmed, da Suleiman Akin GM, da su Awal, su Arewa, everybody, dukan ku ina muku godiya. Da Sagir, dukan su wanda ba sa nan, dan na tabbata ba kowa ya sani ba. Wanda ban kawai an yi planning abu, dan aka ce kowa ya sani, gidan gaba ɗaya ma ba zai ɗauka. So I appreciate sosai sosai. Allah ya bar zumunci, ya bar mu tare.
Thank you very much for your support.
Na'am.
Especially Arewa and Oga on top. Because without him, I don't think we'll organize this.
Actually.
So thank you very, very much. Kuma Allah bar zumunci.
Amin.
Thank you very much. And thank you. A ci gaba dai da haƙuri da shi.
Aka dai ji daɗi, aka ci abinci, aka sha drinks and so on, aka yi hotuna, and we left. So this is just going to stick in my mind for a very long time, you know, forever. So I'm grateful, and I want to thank my wife and my friends, like I said, and my family and everybody. Thank you once again, and happy birthday to me. The celebration continues. Every day, we should just keep on celebrating and praying, thanking Allah for giving us the opportunity to witness another day in good health. Alhamdulillah for everything.